Kake magana baka buƙatar taimakon wanda tajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Wannan baka taimako, baka neman taimakon sa, baka taimakon ɗaya tak wanda kowa ina kuka a kiyama, shi kaɗai ne mai murmushi. Baka taimakon neman taimakon wanda shi kaɗai ika da tuta a yawmul qiyamati, yayin da kowa ba shi da duwa wal sai shi, wanda shi kaɗai ika da inuwa a yawmul qiyamati, amma ba wanda yake da inuwa illa zilluhu, sai inuwar Muhammadin Rasulullah, mai maqamul mahmudi, mai ceto wajen Ubangiji, wanda duk lalacewa, duk rashin imanin kasan manzon Allah yana da ceto. Wa itu khamsan lam yuduhunna li ahadin min al-anbiya, wanda annabi kita ni a hadisin Abu Huraira, ni aka bawa abu biyar wanda ba bawa ɗaya daga cikin wannan biyar daga wani daga annabawa, a ciki akwai ceto. Mai lemar musulunci ni mai kai kama shiga musulunci da baka buƙatar sa. Mai babban kundi Qur'ani, me kai karanta masa Qur'ani ne? Mai fuka-fukan hadisi, me ya kai ka kirki hadisin sa? Mai cikakkiyar sunna, me kai ka bin sunnar Muhammadin Rasulullahi ne? Annabi mai imani, me kai ka imani da ubangijinsa? Ko naka ne? Wai hada ka da Allah? Wai ga ma akwai Allah? Wai ga ma tauhidin? Wai zo ma da Qur'anin? Wai zo ma da hadisin? Wai ga ma da ceton? Wai ga ma da istiqama? Wai zo maka da sunnar? Tasa ce. In har ba ka san taimakon sa, ka bar masa. Kana wulaƙanta darajar Muhammadin Rasulullah, ka fake da aƙida, to ƙarya kake, ba aƙida ba ce wannan. Duk wani mumini, duk wani musulmi a nan ba wani maganar aƙida, kuma ba maganar aƙida ni nake baka shawara ba, wannan magana ce ta gaskiya.